Gudu zan wa baitoci na sa gudu mai tagwayen suna.
Mun zo gaisuwa 'yan Bauchi.
Ga inuwar gushi mai rana.
Dakta Balan Kauran Bauchi.
Daga tabalan Kauran Bauchi.
Mun zo gaisuwa 'yan Bauchi.
Wa ya taɓa ka yau yayi bacci.
Dakta Balan Kauran Bauchi.
Mai haƙurin da baya kunci.
Mun zo gaisuwa 'yan Bauchi.
Zan buga tamburan jangwarzo.
Dakta Balan Kauran Bauchi.
Ƙoshinsa a ce yayi tozo.
Mun zo gaisuwa 'yan Bauchi.
Kauran Bauchi rumfa mun zo.
Dakta Balan.
To madalla. Masu kallo da sauraro, sannunku da zuwa wannan shafi na Kauran Bauchi Media TV. Wannan idan shine karonka na farko akan wannan shafi, abinda muke so mu sanar da kai, wannan shafi tana kunshe da ayyukan da mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ƙauren daular Usmaniya, ya yi daga 2019 zuwa 2024 na tsawon mulkinsa tenuwa biyu. Muna na a Facebook, muna na a YouTube, muna na a Instagram, muna na a TikTok. Domin sanin ayyukan da mai girma gwamna yi, ka garzaya wannan shafi. Amma a yau wannan bidiyo da ya gabata na aikin kwalta da ka gansu tagwayen hanya, shi muke so mu yi muku bayani. Hanyar kwalta ne wanda take da tsawon kilomita 17.7. Hanya ce da ta tashi daga Giyo Science Academy, wani makaranta ne kusa da gurin. Daga gurin mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya ba da aikin wannan hanya. Da ta tashi a wannan tagwayen da kake ganin ta kamar yadda kake gani, haka ta isa har zuwa filin sauka da tashi na jiragen sama na Sir Abubakar Tafawa Balewa International Airport na jihar Bauchi. Abin jin daɗi, wannan aiki mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya ƙaddamar da ita a 2020. Tsohon shugaban jam'iyya na ƙasa, wato wanda ake kira Uche Secondus, shi ya zo ya flagging off, wato ya aza tubalin fara wannan aiki. To wannan aiki fa an fayi ta an kuma kammala ta. Kamar yadda mai kallo da sauraro ke gani, tana ci gaba, mutane na amfanuwa da ita, ana hawanta, domin hanya ce wanda ta shigo daga Kano, wanda ya biyo Kano, wanda ya biyo Jigawa, wanda ya biyo Ningi, wanda ya biyo wa'innan garin, hanyar da zai zo shiga Bauchi. Abin da zai maka daɗi, akwai manya-manyan gadoji da aka yi. Abin da zai maka daɗi akan wannan hanya, an fasa dutse a lokacin da ake gudanar da wannan aikin hanya. Hanya ce wadda tana da matuƙar amfani, tagwayen hanya a jihar Bauchi. Ka ganta ƙalƙal, kuma gashi an yi ta an gama ta. Abin da ya sa yabon gwani fa ya zama dole, wannan aiki da aka yi a 2020, wato 2020 daidai, mai girma gwamnan jihar Bauchi tana cikin jerin da aikin da ya ba da su kilomita ƙasa da 100, tana cikin su ne aka gudanar da ita. Kuma wannan aikin an yi su ne a ma'aikatan ayyuka na musamman, wato Ministry of Works. Ba mu fatabo muku ayyukan da aka yi a ɓangaren RAM ba, wato na haɗin gwiwa da Bankin Duniya. Abin da nake so mai kallo da sauraro ya gane, wannan haziƙin gwamna, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, gwarzon gwamna, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya yi wannan aikin ne fa yana da 'yan majalisu a jam'iyyarsa na PDP mutum takwas ne. A jihar Bauchi ko muna da 'yan majalisun jiha guda 33. To duka sauran nan in ka cire takwas, zaka ga sauran nan ba ɓangaren su suke ba. A wannan lokacin ne aka yi mashako, a wannan lokacin ya yi aiki. Mai girma gwamna ya ba kyauta tukuici. Mai neman ƙarin bayani, ka same mu a shafinmu. Idan kana buƙatan ayyukan mai girma gwamna a ɓangaren health, a ɓangaren agri, a kowace ɓangare da yadda ya gudanar da jihar Bauchi, ka garzaya shafinmu na Kauran Bauchi Media TV.
Ga inuwar gushi mai rana.
Dakta Balan Kauran Bauchi.
Daga tabalan Kauran Bauchi.